Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu inkari, babun cewa mutum in ya ga an yi abin da za a faɗa, to ya ce an yi ba daidai ba, wa du'a'i, ba ma kawai ya ce an yi ba daidai ba, ya iya mummunan addu'a. Alaman yanshudu ralatan fil masjid, ga wanda ya shiga masallaci yana cigiyar wani abu nasa da ya bata. A cewa duk wanda ya shiga masallaci ya a ko a masallaci yana cigiyar wani abu nasa da ya bata, to ana buƙata in dai kaji yana hakan ka faɗa masa cewa wannan ba daidai ba ne. Ba ma kawai ka faɗa masa cewa ba daidai ba ne, ka iya masa addu'a mummuna cewa ka Allah ya sa ma ka ga abin da ya ɓatan naka. Au ya bi ufi, ko yake ciniki a cikinsa. Wanda wannan babu muhimmi ne musamman a yau, saboda a yau galibi mun yi sakaci, an mai da masallatai kamar gurin ba da sanarwa, sai a ringa sanarwa iri daban-daban a masallatai, ai za a yi ɗaurin aure, ko za a yi kaza, ko za a yi kaza, wanda gaskiya irin wannan abu ne wanda a tsaya a sake tunani a ga yadda shari'a ta tsara. Kada a dan zuciya ko ana hangen cewa ai haka shi ne daidai a ringa yin sa ba tare da an sami tabbas a addini akan halaccin yin haka ɗin ba. Yanzu wajen Malikawa ba daidai ba ne a ce hata mutuwa wannan za a ba da sanarwa ta a masallaci. Wajen Malikawa karahiya ne a masallaci a ringa sanarwa cewa ai wane ya mutu ko za a yi janazar wane ƙarfe kaza, saboda masallaci babban abin da aka yi shi domin sa dan a bauta wa Allah. Wani lokacin kana ba da sanarwa a masallaci, to wanda yake ibada ka ta masa da hankali. Ba ma mai ibada a masallaci ba, wani ma yana gida, kamar a yanzu da yake ake yi a lasfika, to yana jin sanarwa shi kenan kuma ka ta masa da hankali. Ta yi ibada ma da yake ciki ya ruɗe ya manta me zai, ko sallah ce ya manta raka'a nawa ya, ko sujjada nawa ya. To rawaina Tirmidhi ya ce mun ruwaito fi Sahih Muslim, a jami'ar sai na Imam Muslim, wanda ba Muslim ne kaɗai ya ruwaito ba, Abu Dawud ma ya ruwaito hadisin, haka nan Ibnu Majah, haka nan Ibnu Hibbana, dukkanin su dai sun ruwaito ne daga Abi Abdullahi Maula Shaddad ibn Hadi cewa ya ji Aba Huraira. Har Abi Huraira ta daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda shi wannan Abu Abdullahi da ya rawaito hadisin daga shi Abu Huraira gaba ɗaya a hadisai ingantattu ba wani hadisi da ya rawaito daga Abu Huraira in ba wannan ba, wannan ne hadisi kadai da ya rawaito daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sami a rajula, wanda duk ya ji wani mutum ya shudu rawallata yana cikin wani abu nasa da ya bata, na shada yanshudu, na shada yanshudu, ya yi cigiya, ya yi cigiya. To galibi ana faɗarsa sulasi ne, na shakku ralata, na yi cigiyar abu da ya ɓata nawa. In aka ƙara alhamza aka ce an shattu ralata, ma'ana na ba da sanarwa na ga abu da ya ɓata ba nawa ba. Na shattu ralata, ni ne mai abin da ya ɓata nake cigiya. An shattu ralata ko na faɗa cewa na tsinci wani abu wanda ya ɓata. Shine bambancin tsakanin nashada sulasi da anshada ruba'i a nan. Yauwa, a manzara sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda dai ji wani mutum yana cigiyar wani abu nasa da ya bata fil masjid a masallaci, falyaqul, to ya ce da shi la radda hallahu alayka, ka Allah ya dawo ma da wannan abu naka da ya bata. Fa innal masajida, domin su masallatai, lam tubna li haza, ba a gina su dan a ringa zuwa ana cigiyar abin da ya bata ba. Shi yasa malamai suka ce yau ko wani abu aka tsinta a masallaci, ba a faɗa a masallacin ba, sai a zo ƙofar masallacin ko ƙofar farfajiyar masallacin a nan a cigiya ga wani abu Ko a wani waje musamman a farfajiyar na rataya abu wanda ya bata, kamar carbi ko mukulli ko abu wanda ya gani, to ya je can ya ɗau ya wanda yake cigiya ya je can, in an gani nan za a rataye, amma ba a tsaya a masallaci ana cigiya ba. Ba a tsaya a ciki ana cigiya ba. Malamai suka ce wato haka nan ma ake addu'a mummuna ga dukkan wanda ya aikata a masallaci abin da bai dace da a yi a masallacin ba, kamar yadda Qurtubi ya faɗa a sharhin Muslim. Akwai Abul Abbas Qurtubi, malamin Qurtubi mai tafsiri. Ya Abul Abbas Qurtubi ya yi wa shi Muslim, Jami'u Sahih na Muslim, sharhi. Kamar sharhinsa ana ɗauka a matsayin kamar na uku. Mazari shi ya fara sharhin, almajirinsa Alƙali ya zo ya ƙara wasu abubuwa a sharhin da ya, sannan shi kuma wannan Ƙurɗubi ɗin wanda shi ya wafati wajen hijira ta 656 ya zo ya ƙara nasa, ya ƙara nasa. Shi yasa da ake cewa Malikawa sun yi wa Jami'u Sahihi na Muslim hidima fiye da yadda suka yi wa ma Jami'u Sahihi na Buhari hidima. Ko malaman yamma sun fi hidima ga Jami'u Sahihi na Muslim, inda duk wa'annan da aka faɗa kamar malamai ne na yamma. Mazari malami ne na yamma wanda shi yawa fati 536. Almajirinsa Alƙali Iyad mai Ashfa shi ma na yamma ne wanda shi yawa fati 544. Shi kuma wannan Ƙurdubi ɗin shi ma dai na yamman ne, yawa fati wajen 656. Almajirinsa shi ne wanda ya shida tafsiri mashhuri da ake kira tafsirin Ƙurdubi, wanda shi wajen 672 ya yi wa fati. To kuma shi Alƙali ɗin ya ce za a fahimta daga wannan hadisi cewa karahiya ne a ce za a yi cigiyar abin da ya bata a masallaci. To domin masallatai dai ba don haka aka yi ba. Warware na fi sai Musulun ayar. Nawawi ya ce mun ruwaito a sai Muslim kuma an Buraidata, daga Buraidata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi, anna rajulan nashada fil masjid. Wani mutum ya zo ya yi cigiya a masallaci, faƙala ya ce, man da a ilayyar jamal ahmar, wa zai gano min raƙumi na ja da ya ɓata? Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la wajatta, ka Allah ya sa ka samu raƙumin naka. Inna ma bunyatul masajidu lima buniyat lahu. Masallatai an gina su ne don abin da aka gina su domin sa, shine ibada a yi sallah, ba a mai da ita wajen cigiya ba. Wa rawaina fi kitab Tirmidhi, Nawawi ya ce mun rawaito a littafin Tirmidhi ya yi kiri kitabul biyu min a ƙarshen littafin ciniki daga Tirmidhi an Abi Hurairata, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid, in kun ga wani wanda yake sai da wani abu ko yake sayan wani abu a masallaci, fa qulu, ku ce, la arbaha Allahu tijarataka, ka Allah ya sa riba a kasuwancin nan naka, wannan ciniki da kake ka Allah ya sa ka more shi. Wa idza ra'aytum man yashudu fi ramatan, in kun ga wanda yake cigiyar wani abu nasa da ya bata a masallaci, in kun ga wani wanda yake cigiyar wani abu nasa da ya bata a masallaci, fa qulu, ku ce, la laddallahu alaika, ka Allah ya dawo ma da abin naka da ya bata. Kada Allah ya sa wannan abu naka da ya bata ya dawo. Masallaci ba wajen wani abu ba ne sai ibada. Illa iyaka malamai suka ce a cikin abin da ake na akadi, wato na mu'amala tsakanin mutane, ɗaurin aure wannan a iya yin sa a masallaci ba karhanci. Wannan ba karhanci don an ɗaura aure a masallaci, illa iyaka wajibi a gane. Idan zama za a taru a masallaci don ɗaura aure, to babban abin da za a fara dubawa da farko alfarman masallaci, kada ya zamo a ringa sakin baki ko ana roƙo ko ana wani abu a cikin masallacin. Masallaci ba don wannan ba ne, maroƙi kawai ya shiga, Ya ne wa wani a cikin masallaci kirari, a haba masallaci in ka shiga kai wa Allah kirari, amma ba wani bawan Allah ba. Hawa shi din mai wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ka shiga wajen da za a yi wa Allah kirari, ka tsaya wani bawa kirari, domin zai baka? In ya baka ma kuma Allah ya hana ka fa, sai me kuma? Shi yasa in za a ɗaura aure a masallaci abu ne mai kyau, saboda mutum ya rawaito hadisi, manzo Allah ya ce in za a aure, in za a ɗaura aure a bayyana, kuma a ringa yi ma a masallaci, a ringa yi a masallaci. To, ƙala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadisin hasan, hadisin nan hadisi ne kyakkyawa.
Na'am, akaram kallah, kamar a karatun nan akwai abubuwa biyu da ba su fito fili ba.
Da.
Shin harabar masallaci da zai ɗauka duk a matsayin abu ɗaya?
Harabar masallaci ba matsayin masallaci ba ce.
Na'am.
Wani abin da aka ce ba a yi a masallaci ba, dan an yi a harabar masallaci wannan ba ya zama laifi ba, amma fa da sharadi. Kai ya zamo ana yi a harabar zai iya ɗauke hankalin wanda suke cikin masallaci.
Na'am.
Yawwa, duk abin da za a yi ko da ba a cikin masallaci ba ne, amma zai ɗauke hankalin wanda suke cikin masallaci, ba daidai ba ne.
Na'am.
Ya kamata wanda ya shiga masallaci don ya bauta wa Allah, a ƙyale shi ya fuskanci abin da ya shiga domin su. Yawwa, shi yasa a da can an san mutanenmu musamman mata da kula da irin wannan, amma da sai kaga ko ta gindin masallaci za a wuce, in ana magana sai a sunkuyi da murya, ko ma a shiru sai an gama wuce masallacin, saboda ta yi a ciki akwai wani mai ibada.
Na'am.
Kai ka zo kana ɗaga murya, wai kana da yanci, ka ta masa da hankali ko ka sa ya sha'afa daga abin da yake ciki. To me kai kenan? Wani yana gaban Allah, ka ɗauke masa hankali a gaban Allah, wa kai wa laifi? Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa babban abin da yanzu ba a kula, musamman mata, musamman samari, shine cewa wanda faɗi yake masallaci yana fadar Allah ne. In kai wani abu da ya ɗauke masa hankali a fadar Allah kai ɓanna, a fadar Allah kai ɓanna, ko fadar sarkin garin ku ko la Allah ba za ka iya ɓanna ba, dan ka san me za ka game da shi.
Na'am.
Ka san me za ka game da shi, to wallahi a fadar Allah.
Na'am, sai a kamar abu na biyu da kamar mabarata da suke yawan shiga masallaci.
Shi ma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Amma barata in ma za su yi to su tsaya daga wajen masallaci, ba su shiga cikin masallaci ba.
In sun shiga zai zama kamar wanda su ma in masu raddin
Ware ware kuwa. Yau dan musu raddi cewa ka Allah ya sa ku samu abin da kuke nema ba laifi ba ne. Yawwa, an faɗa masallaci babban abin da ake buƙata shine a ba da dama da nutsuwa cikakkiya ga wanda ya shiga dan ya abin da ya sa a gaba.
Na'am.
Shine bautar Allah. To duk abin da za a yi ko barace ko abin da ya kama da haka, ai za a ɗauke, za a tayar masa da hankali, za a ɗauke masa hankali. Shi yasa amma yin za a yi to ai daga waje. Eh, a yi daga waje.
Na'am. Na'am.
To babu ra'ayi, babu mutum ya addu'a mummuna alaman ya shirfi shirin fil masjid shirk, akan wanda yake waƙe, yake waƙa waƙa a masallaci laysa fi matul islam, waƙar da bata ƙunshi yaban musulunci ba, wala tasidu bata ƙunshi tsantsan sa tsantsani a duniya ba, wala su alama karimul ahlaki bata ƙunshi kwadaitarwa ba bisa kyawawan ɗabi'u, wani habu zalim ko abin da yake kama da haka. Rawaina fi kitab sunan, mun ruwaito fi kitab Ibn Sunni, mun ruwaito a cikin littafin Ibn Sunni, wato amalul yawmi wal laila, an Saubana, daga Sauban radiyallahu anhu, Allah ya kara da gare shi, wanda Saubanu a sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan hadisin da aka faɗa nasa, yanda Tabarani ya ruwaito, an ruwaito shi ne daga Muhammad ibn Abdurrahman ibn Saubana, shi kuma daga mahaifinsa Abdurrahmani, shi kuma daga mahaifinsa shine Saubana. Shi yasa isnadin hadisin wajen Tabarani ya ƙunshi ruwayar uba an ɗa daga uba daga kaka. Ɗa daga uba daga kaka, shi yasa ya kama da irin hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. A radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda ga shi Saubanu. Ƙala Saubanu ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'aytumuhu yunshidu shiran fil masjidi, wanda duk kuka gan shi yana waƙe a masallaci, waƙen da bai ƙunshi ɗaukaka musulunci ba, Qulu lahu, ku ce masa farallahu faka, Allah ya raba bakinka da haƙora, Allah ya sa haƙoran bakinka su zube. Salasa marrati, ku faɗa masa wannan ko har sau uku, ku faɗa masa, ku yi masa wannan mummunan addu'ar har sau uku. To alhamdulillah, sai tashi babu farilatil azan. Kenan dan babin yana da ɗan tsawo kaɗan ko an faɗa dai cewa a yanzu karatun namu za a ringa ƙoƙari ya zamo bai haura a tara saura kwata ba.
Na'am. Na'am.
To muka ce za mu ja hadisi wannan babin kai ta ya kai har ƙarfe 9 ma ba a gama ba, yasa bara mu kwana a nan. Allah ya ba mu fahimta abin da muka karanta, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan haka, Allah kuma ya hore mana aiki, abin da kuma muka kuskure Allah ya gafarta mana.
Amin. Amin.
Masu littattafan Allah ya